Cikin dare ko bayan wasu salloli, duka yana daga cikin nafilfili wanda idan baka yi su ba, ba za a ce ba a karɓi sallar ka ba ko kuma za ka samu wata uquba wajen Allah. A'a, kai dai ka yi asara ce wacce take mai girma ta samun sakamako wanda zai sanya mizanin kai ya nauyi ranar tashin alkiyama. Ya sake ce fa'iza ahbabtuhu, idan ku na so shi, shi bawan, tunda ya kusance ni da nafilfili na so shi, idan kuma na so shi, kuntu sam'uhu alladhi yasma'u bihi, ni ne zan zamo jin sannan da yake ji da shi. To da aka ce yana ji, Allah zai zamo jinka. Allah ne zai zo ya zanna a kunninka? A'a, Allah zai kaddara duk abin da zaka saurara, ba za ka saurari abin da yake na banza ba sai alkhairi. Zaka saurari alqur'ani, zaka saurari hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka saurari wa'azantarwa, karantarwa, karanta alqur'anin, maganganu kyawawa na magabata. Wannan su ne abin da zaka saurara. Kaga ba za ka saurari kiɗa ba, ba za ka saurari waƙa ba, ba za ka saurari yasasshiyar magana ba, da sauran dukkan wasu maganganu waɗanda suke na banza. Matuƙar Allah ya azurta ka da cewa Allah ya soka, to sai ya zamo ya hana ka jin waɗannan abubuwa munana gaba ɗaya, sai ya zanto duk abin da za ka saurara abin da Allah yake so ne, shi yasa sai ya zanto shi ne jinka. Sannan sai ya ce wa basaruhu alladhi yubsiru bihi, sai Allah ya ce sai in zamo ganin nan nasa kuma da yake gani da shi. Kaga nan ma ganin ba Allah ne zai zamo ganin ba, a'a, Allah zai kare mutum daga dukkan wani gani ko kallo da zai kalla mummuna. Bai kallon fina-finan banza, su blue film, su wane ne, ba dai abubuwa munana duk baya kallon su, sai alkhairi, sai abin da Allah ya ce a kalla shi yake kalla. To wannan Allah ya zamo ganinka da kake gani da shi. Sannan sai ya ce wa yaduhu allazi yabshitu biha, ni ne kuma zan zamo hannunsa da yake kamawa da shi ɗin nan. Nan ma kaga Allah madaukin sarki zai kare hannunka daga zaluntar al'umma. Ba ka satan ko kayan kowa, ba ka dukan kowa, ba ka muntsinin kowa, hannunka dai ba zai abin da Allah bai ce a aikata ba, sai abin da Allah ya ce. Wa rijluhu allati yamshi biha, haka nan kuma Allah zai zamo sawayenka da kake tafiya da su shine sawun. Ma'ana sai ya hana ka taka wuri in ba alkhairi ba ne. Duk gurin da zaka taka ka je sai wajen alkhairi. Abin da za a zo a aikata a gurin wannan gurin shine zaka je ka wurin wanda Allah ya ce yayi umurni ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan waɗannan alkhairai da Allah madaukin sarki ya azurta duk wanda yake kusantarsa da nafilfili, sai ya ce wala in sa'altani la'atiyannahu, ya ce wallahi in kuma ya tambaye ni, ni kuma zan bashi. Kaga sai ka kiyaye wayancan abubuwa duk da aka ambata. In mutum ya kiyaye wayancan abubuwa, to kana daga hannu kana roƙon Allah ba ni kaza, yi min kaza, Allah ya alƙawari shi kuma zai baka. Sannan ya ce wala ista'adani la'a'idannahu, in ku ya nemi in tsare shi daga wata musiba ko wani bala'i ko wani abu da zai same shi, Allah ya ce zan kare shi, zan tsare shi daga wannan musiba da za ta same shi. Kaga duka wannan sai ka hau wannan matakai. Sannan ya ƙara cewa fi qaulihi aidan, ya ce ya sake cewa har yanzu inni la as'aru li awliya'i kama ya'tharu laysul hariba, ya ce ni kuma zan kasance wato mai kai hari ga majibanci na, ma'ana duk abin da ya same shi, kamar yadda zaki wadda ya bi wadda abin da ya guje masa, ya ga abin da yake buƙata ya bi shi a guje, to haka zan zamo. Duk lokacin da bawa na ya zamo yana da mai yana ainihin kusanta ta da nafilfili, ya zamo mai tsoron Allah mai takawa. Wa fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam, har yanzu cikin faɗin sa tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce inna lillahi rijalan law aqsamu ala Allah la abarrahum. Yace cikin bayi lalle Allah yana da wasu mutane, law aqsamu ala Allah, da za su rantse da Allah abu zai faru, to la abarrahum, da na kuɓutar da su. Suna rantsuwar abu sai ya faru, to sai ga abun ya auku kuma.
Ba wai wani abu ne wanda yake zamowa mutum ya zama wani abu daban ko shi ma ya zama Allah ba. A'a, Allah ne yake ainihin datar da shi da wannan, yana faɗan abun sai Allah ya datar da shi, sai kuma abun ya auku. Me yasa? Saboda shi majibancin Allah ne. Kuma sau da dama idan ka lura, wasu abubuwa suna faruwa ko a zamanance da muke ciki yanzu. Daga cikin maluma magabata zaka ga sun yi wata magana, a kwan a tashi ana nan ana nan sai ka ga wata ran abin ya faru. ‘Yan kusa-kusa nan nake faɗa, ba ma wanda suke nesa mance magabata na nesa ba, maluma nan na kusa-kusa da suka mutu, akwai abubuwan da suke faɗa sai ka ga abun kamar Allah maɗaukin sarki ya musu wahayinsa. Saboda me? Saboda kusantar su ga Allah, sai Allah ya bayyana wannan abun da suka faɗa ɗin. Sannan sai ya sake cewa wa fi qaulihi ta'ala, ko cikin faɗin yawa, laqad kana fi ma kana qablakum min al-umam nasun muhaddathuna, fa in kana fi ummati ahadun fa innahu Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce laqad haqiqa tabbas kana fi ma kana qablakum, ya kasance cikin waɗanda suka gabace ku, min al'umam, daga al'umma akwai nasun muhaddasuna, akwai wasu mutane muhaddasai, ma'ana in suka faɗi abu Allah yana farar da shi. Yace to fa in kana fi ummati ahadan ko ahadun, idan akwai wani da zai zanto irin waɗannan cikin al'umma na, to fa innahu Umar, shine Sayyidina Umar. Saboda Sayyidina Umar so da dama yakan faɗi abu sai Allah ya saukar da aya a kansa. An samu irin irin waɗannan abubuwa da ya faɗi kalmar sai Allah ya saukar da aya akan abin da ya faɗa, sai ya datar da abin da ya faɗa ɗin yadda Allah ya saukar da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to in akwai wanda zai zanto zai faɗi magana Allah ya tabbatar da ita a cikin al'ummata, to Umar ne. Wa fi qawlihi alaihi salatu wassalam, hakanan cikin faɗinsa tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, kanat imra'atun turdi'u waladaha fara'at rajulan ala farasin farahu faqalat allahumma ja'al waladi mislu hadha faltafata ilayhi at-tiflu wa huwa yurdi'u wa qala allahumma la taj'alni mithlahu. Kaji manta. Yace yana daga faɗin sa tsira da amincin Allah tabbata gare shi, kanat imra'atun, akwai wata mata, turdi'u waladaha, tana shayar da wani ɗanta. Fara'at rajulan, sai ta ga wani mutum, farisan ala farasin farahu, yana kan doki, sai ya bata sha'awa saboda ƙwazonsa, saboda kaza nasa. Buɗar bakinta sai ta ce, faƙalar sai take ce, Allahumma ja'al waladi mithlu hadha, kai Allah kame da ɗana irin wannan. To ita abin da ya bata sha'awa daban, take fatan ɗanta ya zamo irin wannan. Shi kuma ɗan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya yana daga cikin mutanen ƙwarai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yake musu ilhamar wani abu daban. Faltafata ilaihi al-tifl, sai yaron ya juya ya ga mutumin, wa huwa yurdi'u, yana ana fashayar da shi. Wa qala, sai ya ce, Allahumma la taj'alni misla, Allah karka sanya ni zanto irin wannan mutum. Kaga mutumin ashe kenan a fili ne mutumin ƙwarai, a ɓoye fa ba mutumin arziki ba ne. Da ka sai wannan addu'a. Fa nataqa ar-radi'u karamatan lil waladi wa lil waladi wal walid wal walidi wal walidati. Wato sai ya zanto yaron da ake shayarwa yayi magana saboda me? Saboda walittaka da Allah ya bashi, na karamci da Allah ya bashi shi wannan yaro ga ainihin mahaifiyarsa. Saboda majibancin Allah ne, Allah Maɗaukakin sarki ya nuna aya a kansa yana ɗan ƙarami.
Ya hango abin da ba shi ba, wanda ba lokacin bai dace yayi maganan ba, amma sai yayi magana. To wannan ma yana daga cikin karama da Allah yake ba waɗanda ya so ya ba su. Wa fi qawlihi fi Jurayj al-Abidi wa ummuhu, hakanan cikin faɗin sa, tsira da amincin Allah tabbata gare shi, yana cewa game da Jurayju, wani mai bauta, da shi da mahaifiyarsa. Idh qalat ummuhu, yayin da mahaifiyarsa take cewa, Allahumma la tamithu hatta tarihi wujuhul mumisat. Allah, karka karɓi rayuwarsa sai ka fiskantar da fiskarsa ga karuwai, mutanen banza. Fastajaba Allahu laha, sai Allah ya amsa mata wannan addu'a nata, karamatan minhu ta'ala laha, saboda karamar da Allah madaukin sarki ya yi mata. Saboda me? Ta saba masa, ya saba mata, ya mata abun da ba daidai ba, ta yi mummunar addu'a a kansa, kuma Allah ya biya mata buƙata. Kun ga shi yasa ake cewa kullum iyaye mu guji bakinsu. Duk abin da za ka yi, karka yadda mahaifanka su ce Allah wadare da kai. Idan suka faɗi haka fato, ko ba daɗe ko ba jima sai ya ɓullo. Domin duk abin da ya shafi iyaye ba a bari sai an je lahira. Daga nan duniya Allah yake fara nuna wa ɗan adam. Da haka kaga in Allah ya azurta ka da rabuwa da iyayenka lafiya, to ka jefa ka taɓe, ka samu babban nasara. Saboda haka duk wanda yake tare da iyayensa to ya taka a hankali. Kuma sakayya ce sai an yi ta. Wani idan ya ce wa babansa tir, to insha Allahu in ba tuba ya yafe masa ba, shi kuma ɗansa sai ya ce masa titir tir titir tir, sai an yi riba. In harararsa ya yi, in ba sa'a ba, shi kuma sai ya haɗa da baƙar magana. An taɓa faɗan wata magana in sahha a zamaninmu nan da muke ciki. Wani bawan Allah yana noma da shi da babansa. Babansa fa mahaifi. Suna taɗi, suna taɗi, sai zance yayi zafi, ha musu ya kama ya kaure, ha aka tashi tsaye ana magana. Sai ɗan ya kwashe baban da mari, shi kuma ya bashi bai ce masa komai ba. To Allah ma sakayya, shi uban, in ce kaka kenan ko, bai mutu ba har ɗan Allah ya azurta shi da mata, shi ma ya haifi ɗa namiji. Shi lokacin ya tsufa yana gefe yana sassarawa, shi kuma wannan ɗa da ubansa suke da sauran ƙarfi, suna ɗan gefe guda suna noma. Bai san dai me ya haɗa su ba shi kam. Abin da zai hanga, sai ya hangi ɗan ya ɗaga baban nasa sama, ya narka da ƙasa ya take, ya ce a'a, ya yi yawa, iya mari na yi ba shi haka. Me nan ya faru? Ya fassara masa, shi ma ya masa. To shi yasa nace sakayya ta iyaye ba ta tafiya banza. Kuma kar ka manta, idan mutum baban bai yafe masa ba, don an yi wannan sakayyar fa masifa tana can, tana jiransa har yanzu. Ba wai shikenan a'a, tunda yayi wa babansa kaza, ɗansa ya masa kaza, an gama. A'a, za a je can a gamu, shi kuma ɗan nasa shi ma za a masa. Dama ai tafiya ce take tafiya duka. Kowa yayi wa babansa ko mahaifiyarsa, shi ma sai an masa. In Allah ya taimake shi ya nemi gafararta, an yafe masa, kuma Allah sai ya kare shi. Allah ka tsare mu, ka kare mu. Saboda haka haƙƙin iyaye yana da matuƙar girma, yana da matuƙar muhimmanci. Duk wani wanda zaka zanna da shi lafiya a duniya, ba wanda ya kai mutum ya zanna da iyayensa lafiya, ya rabu da su lafiya. Yi na yi, bari na bari. Wannan shine zaman lafiyarka a duniya, sannan kuma lahira ma ka samu zaman lafiya. Wa qala waladaha Jurayju lamma tahamuhu, sai shi Jureju ya faɗa yayin da ta hutumce shi, bi anna waladan baghiyan minhu, wato kasancewa ɗa ne na karuwa. Ƙala, sai ya ce lil waladi arradi', ga yaron nan da yake shan nono, man abuka? Ya ce waye babanka? Faƙala, ya ce ra'il ghanam, Shine makiyayin mai shanu, ma'ana an masa ƙazafi cewa ya yi zina da wata ta haihu, don haka sai Allah ya ainihin mai wato bashi ilhamar ya jarrabi wannan yaro ɗin. Walittaka irin wacce Allah ya masa, da ya tambayi yaron waye babanka, sai ya ce wancan makiyayi. Fa nataqa radi'u karamatan li Jurayju al-Abidi. Shi Jurayju al-Abidi sai da yayi magana, wannan yaro ya bada amsa saboda mai karama da daraja wacce Allah ya bashi. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam fi ashabil ghari ath-thalatha, faɗin annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi ga wayannan mutum uku da suka shiga cikin kogo, allazina intabaqat alaihimul sakharatu, wadda ainihin dutse ya rufe su. Hadiri ne ya taso, ko da ya taso sai suka ga wani kogon dutse, sai suka shiga. Suna shiga sai dutse ya mirgino, sai ya rufe ƙofar kirif, ba yadda za a yi a fita. To a lokacin kowa sai aka ce, sai suka yi ittifaƙin to kowa ya tuna wani aiki yayi na ƙwarai domin Allah ya kuɓutar da su. Yanzu kan fa an shiga komawa ga Allah kenan. To Allah ya taimake su, kowa yana da tsaraba. Fada'u Allah wa tawassalu ilaihi bisalihi amalihim, suka roƙi Allah, suka yi tawassuli da kyawawan ayyukan nan nasu. Fastajaba Allahu lahum, Allah madaukakin sarki ya karɓi addu'ar su, wa farrajaha anhum, ya kwabe musu, ma'ana ya buɗe musu wannan dutse, hatta karaju salimina karamatan lahum, suka fita suna cikin lafiya, suna kubutattu saboda karamar da Allah madaukakin sarki ya yi musu. Ina ji satin da ya gabata na faɗi labarin waɗannan mutane guda uku. Wa fi qawlihi fi hadisir rahib wal ghulam, idh jaa fihi anna al ghulam rama dabbatu allati kanat qad mana'at al jamahir min al murur, ramaha bi hajarin famatat wa marra an-nasu. Hakanan yana daga cikin faɗin sa tsira da amincin Allah tabbata gare shi, ar-rahibu wal ghulam, akwai wani mutum mai bauta da wani yaro. Iz jaa fihi, yayin da yazo, anna gulaman, lalle shi wani yaro, ramad dabbat, ya jefi wata dabba, allati kanat kad mana'atil jamahir, ta hana al'umma almurura wucewa, ta tsaya kan hanya, babu wanda ya isa ya wuce, dabba tana tsaye kan hanya. Ramaha bi hajarin, sai ya jefe ta da dutse, famatat, sai ta mutu. Wa marran nasu, mutane suka wuce. Abin da ya faru kuma anan shine, shi ma wani boka ne zai mutu. Da zai mutu sai ya gaya wa sarki, ya ce to kaga fa al'amari ya kai yadda ya kai masa shi boka, in ya mutu za a rasa mai wannan aiki, kaga an yi rashi a gurinsa ko? Ya ce don haka yana da buƙata a kawo masa yaro fasihi mai ganewa wadda zai gaji wannan aiki na bokanci, saboda kar a rasa, wato kar a rasa wadda zai tsaya a wannan matsayi. Da aka samu yaro aka bashi, ya je yana koyon wannan sihiri. To garin hanyarsa ta wucewa akwai kuma wani bawan Allah, shi kuma malami ne na addini mai bauta, sai ya ratse gurinsa. In ya ratse sai ya karanci addini, sai ya tafi gun boka kuma. Har yana tuhumarsa dan me yake dadewa baya zuwa da wuri. Haka in ya dawo zai ratse gurinsa, gida ma ana tuhumarsa me yasa baya dawowa da wuri. Shikenan shi wannan malamin nasa na addini sai ya ce da shi, idan ka je gun boka ya ce me yasa baka zo da wuri ba, ka ce gida ne suka tsare ka da wani aiki, shi yasa baka zo da wuri ba. Idan kuma ka je gun wancan boka ya tambaye ka ya baka zo da wuri ba, in ka dawo gida kai kenan, in ka dawo gida kuma aka ce me yasa baka dawo da wuri ba, ka ce ka tsaya gun malamin ka ne, boka kenan, da shine malaminsa a wajen waɗanda suka turo shi. Hakan kuma ya ta yi, Allah maɗaukin sarki ya taimake shi, ya fahimci addini. To har ta kai fa an yi fito na fito.
Da boka ya mutu, shi kuma ya ce shi ba shi kuma ba zamowa boka. Sarki ya ce wannan yaro so yake ya gagare su kenan, don haka abin da yake da buƙatuwa yanzu, a ɗauki yaron nan a kai shi ƙololuwar dutse sama, a jeho shi ya mutu a huta da shi. Kaji ga boka can na zanne, amma ga mai yin addini za a kore, za a kashe shi. Da suka tafi suka je suka wurga shi, sai ya roƙi Allah, "Allah, ka isar mini da abin da suke aikatawa gare ni." Sai Allah ya watsar da su, su suka mutu, shi kuma sai ya dawo. Ka san inda ya dawo? Fadan ya dawo fa. Ya dawo fada aka gan shi, ina sauran jama'a? Ya ce Allah ya isar mini daga sharrinsu. Ka san imani ya shiga zuciyar mutum, to kawai ba matsala, ba da damuwa. Ya ce to a sake ɗaukar sa a shiga can tsakiyar teku, in an je a jefa shi ya halaka. Su kuma da ke dolaye ne, wa'insu sun je sun halaka, maimakon su haƙura su ma aka sake zaɓen wa'insu aka haɗa su da shi. Suka tafi, suka je sun shiga tsakiyar ruwa, sai addu'ar Allah maɗaukin sarki ya ishe shi daga sharrinsu. Allah ya watsar da su, suka halaka cikin ruwa, shi ya dawo. Ko an fahimci magana? Shikenan sai yana dawowa fada, ya ce masa, "To me yasa ka dawo kai kaɗai? Ina wayance?" Ya ce Allah ya ishe ni daga sharrinsu. Ya ce, "Kai, kai kan me kake nufi ne?" Ce, "Ranka ya daɗe, idan kana so ka kashe ni, kawai abin da nake buƙata da kai shine ka tara al'umma. Idan ka tara al'umma, idan aka zo za a kashe ni, za a jefe ni, dukkan mai jifa na in ya zo jifa na ya ce, 'Bismillahi rabbil gulam,' wato ina da sunan Allah ubangijin wannan yaro." Waye ubangijinsa? Allah. Ya ce, "To shikenan, tun da ka faɗi haka." Wannan bayan kenan fa wancan abu ya faru na jefe waccan dabban nake bayani, domin sai da aka je maganar dabban ne sannan bayanin sa ya bayyana, har aka kai ga sarki yake son kashe shi. Aka zo shi kenan, da ke sarkin gaɓo ne, ka san duk yadda ka kai ga girma, in Allah bai azurta ka da addini ba, to baka da fasaha, ko magana za ka yi yadda ka san kashi. Ya ce, "To shi kenan, tun da ka faɗi haka." Aka zo aka tara al'umma suka haɗu. Shi kenan sai aka ce, "To yanzu duk wanda zai jefe shi ya faɗi wannan kalma." Na jefawa na bismillahi rabbil menene rabbil gulam, ana jifarsa kawai sai aka same shi, sai ya faɗi ya mutu. To me ake tsoro daman? Kar mutane ya ɓata su ko? Shikenan mutuwar sama alheri. Sai suka amanna bi rabbil gulam, amanna bi rabbil gulam. Sarki ya ce, "Subhanallahi, al'amari ya lalace. Maimakon ɗaya yanzu an samu kuma ba iyaka." Ya jama'a sai suka gane ashe ubangijin wannan yaro shine ubangiji, shi wancan boka ba ubangiji bane, abin da yake aikatawa kuma ba addini bane. To wannan shine abin da ya faru. Aka kai ga kuma ainihin tona rami ko nan ma aka ce duk wanda ya imani shi ma ya me ya faɗa wannan wuta. Nan ma aka samu wani yaro shi ma da ya magana, gahi nan dai maganganun suna da yawa. To saboda haka wato wannan shine abin da yake faruwa kullum, imani shine kan gaba. Da zarar Allah ya azurta mutum da imani, to ya jefa ya caɓe. Fakanat karamatul lil gulam, wannan abin da ya faru ya zanto wato shine karama ta wannan yaro. Yace bi shattil wasa'ili falam yaflah hatta ramahu min jabalin shaqqan walam yamut. Bayanin da na yi a Hausance, ya ce suka ta ƙoƙarin kashe shi da ainihin wato abubuwa daban-daban, amma fa ba su samu nasara ba, hatta ramahu min jabalin, har suka jefa shi kan wani dutse, shaqqin, suka fashi wahala, walam yamut, bai mutu ba. Wa qazafuhu bil bahr, suka jefa shi a kogi, fa kharaja minhu yamshi, ya fito yana tafiya, walam yamut, bai mutu ba. Fa kana zalika karamatun lil gulam al mu'min salih. Wannan duka karama ce ta wannan yaro dai wanda yake mai imani, mutumin kware, mutumin kirki. Duk abin da suka masa ɗin nan, Allah yana kare shi saboda me? Karama da Allah ya yi masa. Sai na uku ya ce Ma rawahu alaful ulama wa shuhud wa shahiduhu, ya ce abin da malamai da yawa suka ruwaito kuma suka halarce shi, min awliya'in, na waliyai, wa karamatin lahum, da karama gare su, tafuqul hasar, wato wacce ta ainihin yawaita, wacce ba za a iya idanye ta ba. Wa min zalika ma rawa annal mala'ikata, daga ciki akwai abin da aka ruwaito lalle mala'iku kanat tusallimu ala Imran ibn Husaini, suna yin sallama ga Imran dan Husain radiyallahu anhu. Duk yana daga cikin karama irin tasa shi kuma. Wa an Salman al-Farisi wa Aba Darda'i, da Salman al-Farisi da Abu Darda radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su, kana sun kasance ya akulani fi safahatin fasabbahati safahatu aw ta'amun fiha, suna cikin cin abinci cikin wani akwashi ko tasa, sai wannan tasar take tasbihi. Aka ce ko kuma abincin da yake suke ci din shi yake tasbihi, saboda mai karama da Allah ya musu irin tasu. Wa anna Kubayb radiyallahu anhu, lalle Kubayb, Allah yarda da shi, kana asiran indal mushrikina, ya zanto kamamme, ma'ana ribar yaƙi wajen mushrikai, bi Makkata, a Makka. Fa kana yu'ta bi inabin, ana zuwa masa da inabi, ya akuluhu, yana cin sa. Walaysa bi Makkata min inabin, kuma a Makka babu inabi, amma kuma ga inabi yana ci. Me ya kawo wannan? Karama irin tasa da Allah ya yi masa. Wa annal Barra ibn al-Azim radiyallahu anhu, haka nan Barra dan Azim, Allah yarda da shi, kana ya kasance iza aqsama ala Allah bi shay'in istajaba Allah lahu, ya ce idan yayi rantsuwa akan wani bu, Allah madaukakin sarki yana amsa masa. Hatta kana yawmul Qadisiyya, har ma ranar Qadisiyya, aqsama ala Allah, ya rantse da Allah, an yamakkinal muslimina min riqabil mushrikin, Allah ya tabbatar da musulmai akan wuyayen waɗanda suke mushrikai, kuma Allah ya tabbatar da haka. Wa kana yakunu awwalu shahidan fi ma'arakatin, ya zanto shine farkon wanda ya shahada a wannan karon batta da aka yi. Fa kana kama talaba, kuma ya kasance kamar yadda ya nema, dama ya nemi shi yayi shahada din. Wa anna Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, lalle Umar dan Khattab, Allah ya yarda da shi, kana ya kasance ya khatubu ala minbari Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yana kuɗuba a mimbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bil Madina, a Madina. Fa idza bihi yaqulu, sai gashi yana cewa: ya sariyal jabal, ya kai wato kololuwar dutse, ya sariyal jabal, ya yuwajjihu qa'idun ko ma'arakatan yuqalu lahu, wato wayanda suke ainihin kan dutse, yana ce: ya ku wayanda suke dutse, ku fiskanto, wato ga jagora na ainihin yaƙi din. Yuqalu lahu Sariya, ana kiransa Sariya. Fasami Sariya sautahu, sai ga Sariya ya ji sautinsa. Wan haza bijaishin, sai ya juya da wayannan runduna nasa, ilal jabal, zuwa ga wannan dutse da yake gaya masa. Shi Sayyidina Umar yana kan mimbari yana kuɗuba a Madina, shi ko su kuma suna can suna yaƙi, yake wannan sautin yana faɗa, karama irin tasa, shi ya ji kuma maganar, har ya kuma juyo da wannan runduna inda yake masa umarni, ma'ana ku karkato ta gurin wannan dutse, ku karkato ta nan, ma'ana karkato da rundunarka, karkato da su ta nan. A kuɗu ba fa yana Madina yana magana, har Allah ya kai sautin ya ji shi wannan jagora na runduna ya ji wannan sauti ɗin da ya ji, kuma ya juya da ainihin runduna. Fakana fi zalika nasruhum, kuma yin hakan sai ya zanto shine cin nasarar su wajen yaƙi. Wan hizami a adaihim, suka rusa maƙiyan Allah, minal mushrikin, daga mushrikai. Wa raja'a Sariyata fa akbara Umar wa sahaba, sai su wa'annan Sariya, ma'ana mayaka, suka dawo. Da suka dawo, fa akbara Umar, suka ba wa Umar labari, wa sahaba, da sahabbai, mimma sami'a min sauti Umar radiyallahu anhu. Da suka dawo ne suke gaya al'umma da Umar din, suka ce: ai mun ji sautinsa lokacin da yake faɗa, ya Sariya, ya Sariya, ko yana kiransa, yana gaya musu: ya ku mayaka, ya ku mayaka, ku dawo zuwa gefen dutsen nan, ku dawo zuwa gefen dutsen. Har suka ji.
Suka juyo, Allah ya ba su nasara, suka ci nasara a yaƙin. Bayan sun da suke ba wa Umar labari, mun ji sautinka lokacin da kake faɗa, suna ba wa sahabbai labari. Wa anna Allah bin Hadarami, akwai Allah ɗan Hadarami radiyallahu anhu, Allah yarda da shi, kana ya ƙulu, ya kasance yana faɗa fi du'a'ihi, cikin addu'arsa, ya alimu ya hakimu, yana ce ya masani, ya mai hikima, ya ali, ya maɗaukaki, ya azim, ya mai girma. Fayastajaba lahu, sai Allah ya amsa masa, hatta annahu khadal bahar, ha ya kutsa cikin kogi, wato bisariya da mayakansa, ma'ahu, tare da shi, falam tabtali, haka ne ko? Falam tabtal siraju khuyulihim, ya ce ko ainihin wato sirdin raƙuman su bai ƙone ba. Wa annal Hasan, wato Hasan al-Basri, da Allah ala rajulin, lalle Hasan al-Basri yayi addu'a, ya roki Allah madaukin sarki akan wani mutum, kana yu'zihi, wanda yake cutar da shi, fa karra mayitan, sai ya faɗi ya mutu, fil hali, atake. Kaji faɗa da cikawa kenan. Yana addu'ar kawai saboda cutar da shi da yake, sai Allah ya kashe shi nan take. Wannan duk yana daga cikin karama irin ta mutanen ƙwarai. Wa anna rajulan minan Naqi, akwai wani mutum daga Naka, kana lahu himaran, yana da jaki, famata lahu fi tariqin safarihi, sai jakin nasa ya mutu a ainihin tafiyarsa. Fatawadda, sai ya alwala, wa salla raka'atayn, yayi raka'a biyu, wa da'a Allah azza wa jal, ya roki Allah madaukakin sarki, fa ahaya lahu himarahu, sai Allah ya raya dokin. Wa hamala alaihi, ya hau kansa, ya dora mata'ahu, kayansa, ila ghairi zalika, zuwa ga wani wannan, min alkaramati, daga karamomi, allati la tu'addu wa la tuhsa, wanda ba za a iya kidan ta ko a kiyaye ta ba. Suna da yawan gaske karamomi da majibantan Allah suke samu. Wallati shahadaha alafun nasi, wadda da yawa dubbannin mutane sun halarci irin wannan. Kai, bal ya ce ba haka ba ma, menene, malayinil bashar, ya ce miliyoyin al'umma suka samu irin wannan, ba mutum ɗaya ba. Wato wannan tsakurowa aka yi kaɗan aka ba mu labari. Amma yanzu in mutum ya ce shi ma waliyin Allah ne ya kaza, sai dai tsafi ko? Don na daɗin sun riga sun gabata. Duk da a yanzu ma Allah maɗaukin sarki zai wa mutum ilhaman wani abu kuma ya yiwu Allah ya tabbatar da shi ɗin. To sai ba auliya'u shayatin, mun ji dai waliyan Allah ko? Wayancan waliyan Allah ne. Duk abin da yake faruwan nan saboda kusantar su ga Allah, kasancewarsu tare da Allah, Allah yake ba su irin waɗannan karamomi da Allah yake azurta su da shi. To yanzu kuma sai waliyan shaiɗan, su kuma ya suke? Kama yu'minu al-muslim bi anna lish-shayatin shaytan minan nasi awliya, kamar yadda ya kasance musulmi, menene, musulmi zai yi imani cewa lalle shaiɗan wato yana daga cikin mutane, yana da auliya, majibantansa. Istahazzu alaihi, ban ji ba, istahwaz alaihim, wadda ya ci nasara a kansu, ya ɗaukaka a kansu, fa ansahum zikrallah, ya mantar da su wato tuna Allah maɗaukakin sarki. Wa su'alu lahum, wa sawwala lahum sharran, ya suranta musu abun da yake sharri. Wa amla lahum albatila, yayi musu shiftar barna. Fa asammahum an sima'il haqqi, ya kurumtar da su ga barin jin gaskiya. Wa a'ma absarahum an ru'yati dalail, ya kuma ainihin wato makantar da su daga barin ganin dalilai da hujjoji. Fahum lahu musakharuna, sai suka kasance masu yin izgilanci gare shi. Wali awamirihi, da umurninsa, wa mudi'una ko da waɗanda suke da'a wa umurninsa suna musu izgilanci. Ya gharihum bisharri, yana ruɗansu da sharri.
Wa yastahawihim ila alfasadi, yana sha'awantar da su duk barna. Bitazyini, da ƙawata shi, hatta arrafa lahumul munkara fa arafuhu, har ya sanar da su abin da yake shari'a ta kyamace shi, suka san shi, suka gane shi, nan suka fi wayewa. Sai ga mutum ya ƙware wajen sanin shegantaka, ko kuwa? Amma wajen sanin alkhairi bai sani ba. Bari ne wani misali kaɗan. Yanzu wani zai iya ƙirga ma 'yan ƙwallo kamar mutum 50, duk wani fitacce a ƙasa ya san shi, ko kuwa? To ka ce ya baka sahabbai guda 10 mana, asharatul mubashirin, an samu matsala. Eh, ko ba a samu? Ka gani, zai baka labarin 'yan ƙwallon nan tas, ai wani da yayi kaza yayi kaza, haba da ya kai kafa sai yayi waye yayye tas, zai baka labari yana zanne. Amma ba zai iya baka labarin Sayyidina Abubakar yayi kaza ko guda ɗaya ba zai iya faɗa ma wani alkhairi nasa ba. Kuma musulmi fa nake magana, ba ina magana wanda ba musulmi ba, musulmi ta kila ma sunan nasa ma Abubakar shi ma, ko kuwa? Da ya kamata ya san ƙwazon takwaransa ko, amma bai sani ba. Can yana riƙe da wani kafirin wata uwa duniya ma ya riƙe shi gan, ta kila ma in ka zage shi ku samu matsala da shi. Allah ya tsare mu ya kare mu. Kaga za zo ya alamuna menene zahiran min alhayatid dunya wa hum anil akhirati hum ghafiluna. Rafkananu ne in matsalar lahira ce, amma matsala ta duniya kaf sun riga sun santa. Allah ka tsare mu ka kare mu. Wa nakkara lahumul ma'rufa, sai ya zanto ya kyamatar da su duk abin da shari'a ta yadda da shi, fa ankaruhu, suka kyamace shi. Fa kanu didda wato auliya Allah, sai suka zanto su ne kishiyoyin waliyan Allah. Wa harban alaihim, suna gudun su. Wa ala naqidin minhum, suka zanto masu warware duk abin da waliyan Allah suka aikata. Ulaika a wala menene walwalul awliya'ullahi ko ulaika awliya'ullah, wayannan su ne majibantan Allah. Wa haula'i aduwwuhu, wayancan kuma su ne makiyansa. Awliya'u ahabbahu menene ulaika ahabbullaha wa arduhu, wayancan su wayanda suka ainihin jibanci Allah, Allah din kuma ya so su. Wa haula'i aghadabullaha, wayancan kuma sun wato fusatar da Allah, wa asqatuhu, suka ainihin kyamace shi. Fa alaihim la'natullahi wa ghadabuhu, sai zanto tsinuwar Allah ta tabbata a kansu da fushin Allah din. Walau zaharat ala aidihim wato khawariqu, inda a ce wani abu zai bayyana a hannunsu wanda ya saba da al'ada, ka an ɗaru fi sama'i, kamar su tashi su yi sama ko aw mashau ala satahil ma'i, ko kuma su rinka taka ruwa suna tafiya. Yace ah, wannan waliyin Allah ne, ko ka gan shi kan ruwa yana tafiya. Aw laysa zalika, aw laysa zalika, ay iz laysa zalika illa istidrajan. Wannan duk abin da kaga mutum yana yi talala aka masa mai kamar sake, sihiri yayi yake tafiya kuke kallon sa. Min Allah, daga Allah, liman adahu, ga wanda yayi gaba da shi, aw awana min shaytanin, ko ya taimaka wa shaytan, liman wallahu, ga wanda ya jibance shi. Wa zalika lil adillati taliya. Na yawa, ko kuma ya zanto mai taimakawa ne ga shaytan, ko ya zanto ainihin mai gaba ne da Allah, ko kuma mai taimakawa shaytan ne, liman wallahu, ga duk wanda ya jibance shi. Mala ya ce wa zalika li adillati taliya, wannan saboda hujjoji da dalilai masu zuwa. Na farko, ikbaruhu ta'ala anhum fi qawlihi, inda Allah madaukakin sarki ya ba da labari game da su, suwaye? Awliya'u shaytan din kenan. Yace wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah madaukakin sarki ya ce wallazina kafaru, wa'anda suka kafirta, awliya'uhum at-taghut, majibantansu su ne dagutai. Idan aka ce dagutu, amun duk wani abin da za a bauta wanda ba Allah ba sunansa dagutu. Su irin wannan yukhrijunahum Minan nuri ila dhulumati, suna fidda su daga haske ne sai su tsoma su cikin duhu, su ɓadda su kenan, su raba su da gane addini, su jefa su cikin bala'i. To Allah ya ce ula'ika ashabun nar, wayannan su ne ‘yan wuta, hum fiha khalidun, in sun shiga kuma suna madawwama a cikin ta. Allah ka tsare mu. Wa fi qawlihi, haka nan inda Allah ya ce wa inna shayatina layuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun. Allah madaukin sarki ya ce wa inna shayatina, tabbas su shaydanu, layuhuna ila awliyaihim, suna wahayi da ilhama ga masoyansu, ba don komi ba, liyujadilukum, don su yi fito na fito da ku, ku masu imani, waliyan Allah. Wa in adatumuhum, in kuka musu da'a akan abin da suke jayayya da ku akai, to innakum la mushrikun, kuma mushrikai ne, kun zama mutanen banza a wannan lokaci. Haka Allah ya ƙara gaya mana wa yawma nahshuruhum jami'an ya ma'asharal jinni qad istakthartum min al-insi wa qala awliya'uhum min al-insi rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana wa balagna al-ajala allazi ajalana allazi ajjalta lana qala an-naru mathawaakum khalidina fiha illa ma sha Allah. Allah madaukin sarki ya ce wato ya menene yawma yahshuruhum jami'a, ranar da Allah madaukin sarki zai tara su gaba ɗayan su, wato al-awwaluna wal akhiruna kenan. Yace ya ma'asharal jinni, ya ku taron aljannu, qad istakasartum min al-insi, haqiqa kun yawaitar ga waɗanda suke mutane, ma'ana kun yawaita rinjayar su da halakar da su. Wa qala awliya'un min al-insi, su majibantan nasu daga cikin al'umma su kuma sai su ce rabbana, ya Ubangiji, istamta'a ba'duna bi ba'din, ai sashin mu sun ji daɗi da sashi ne, zaman da muka yi zaman kirki muka yi tsakanin mu, wa balagna al-ajalan ajalana allazi ajjalta lana, kuma ka kai mu zuwa ajalin da ka ainihin ajalta ajiye mana. Qala, sai ce to shikenan, annaru maswaku, wuta ita ce makomar ku gaba ɗaya, tunda sashin ku kun ji daɗi da sashi ko, to dukkan ku yau wutar jahannama za ku shiga. In an shiga kuma khalidina fiha, kuna madawwama a cikin ta, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so. In Allah ya so kenan zai iya fidda su ko, in kuma aka ce illa ma sha Allah, tutur kenan, babu ranar fita. Wa fi qawlihi subhana, haka nan faɗin sa mai girma da ɗaukaka ya ce wa man ya'ish yau wa man ya'shu an zikrir rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarina wa innahum la yasuddunahum anis sabil wa yahsabuna annahum muhtadun. Allah madaukin sarki ya ce wa man ya'shu an zikrillah, duk wanda ya kauce, duk wanda ya birkice, ya ƙi ainihin mance da ambaton Allah madaukakin sarki shine mai rahama, to nuqayyid lahu shaytanu. A lokacin tunda ka bijirewa Allah, shi kuma sai a gwama maka shaydan kuma ya zanto shine abokin tarayyarka, shine zai baka shawara, shi zai baka tunani, tunda ka bijirewa Allah. Fa huwa lahu qarinun, a nan sai ya zanto abokin burminka, tare kuke tafiya. Wa innahum la yasudduna anis sabili, su suna kare al'umma daga barin hanya ta kware. Wa yahshuruna wa yahsabuna annahum muhtadun, kuma kullum are su suna gani suna kan daidai. Mutum yana kan barna amma yana gani akan daidai yake shi, alhali kuma ana nuna masa Allah ya hana, manzo ya hana, ci a'a, shi abin da yake yi fa babu kuskure a cikin sa, daidai yake, dan su wane ma akai suka mutu, wai hujjar kenan. Wa fi qawlihi, haka nan faɗin sa mai girma da ɗaukaka ya ce inna ja'alna ash-shayatin awliya'a lillazina la yu'minun. Mu inji Allah madaukin sarki, ja'alna shayatin, mun sanya shaytanu su zanto awliya'a, majibanta gawa, lillazina la yu'minuna, ga marasa imani. Wato duk wanda kaga shaydan ya jibance shi to bashi da imani. Duk abin da zai aikata sai abin da shaydan ya umurce shi, sai abin da yake ba abun ƙwarai ba shi yake aikatawa, to Allah ya gwama shi da shaydan, shine abokin tafiyarsa. Wa fi qawlihi innahum ittakhadhu shayatin awliya min dunillah wa yahsabuna annahum muhtadun. Allah ya ce innahum, irin waɗannan shaydanun, ma'ana waliyan ƙaryan, wato ittakhadhu shayatin awliya, sun riki shaydanu su ne majibantan su, min dunillahi, kuma bayan Allah.
Sannan wa yahsabuna annahum muhtadun, kuma suna raye ko da yaushe wai su suna kan shiriya ne, su ne mutanen ƙwarai. Wa fi qawlihi, Allah ya sake ce wa qayyadna lahum qurana'a fazayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma khalfahum. Yace wa qayyadna lahum qurana'a, mun gwama musu abokan burmin su, sune shaydanu. Fazayyanu lahum, suka ƙawata musu, ma baina aidihim wa ma khalfahum, abin da ke gaba da baya duk sun ƙawata musu. A in an mutu ai daga duniya sai Kaduna, lahiran ma fa in ka je in ka iya magana zaka kuɓuta. In ka je lahiran ma in ka iya bayani zaka kuɓuta. Ya manta da bayanin da zai yi duka Allah ne yake mai yake sa a yi. In Allah ya ga dama kaf sai duniya ta yi shiru, kuma ba wanda yi sai ya buɗe bakin. Kai za ka yi maganan ba za ka iya ba, wa zai buɗe? Duk likitocin duniya haka za su ganka kuma su barka. A yana yiwuwa ko baya yiwuwa? Ga mutum zanne amma baki ya ɗauke, ko ga mutum da ido ƙuru-ƙuru idon baya gani. Ashe ganin iko ne na Allah maɗaukakin sarki, shi yake ba da dama a gani. In ya ga dama ga idon ba za ka gani ba, ga kunnen ba za ka ji ba. Yanzu kurame da muke da su kan ba su da ƙofar kunne ne? Suna da shi ko ba su da shi? Suna da ƙofar kunne, suna da kunnuwar, watakila ya fi na mai ji ma bara-bara manya-manya. Kuma su ma ƙofofin sun shiga cikin kaɗin, amma ba sa ji. Wa ya ɗauke jin? Allah. Masu ganin, wa ya ɗauke ganin? Allah. To haka yake yi. Da haka duk wanda yake Allah maɗaukin sarki ya halicce shi ya tabbatar da haka, to Allah yana da ikon ya masa komai. Wa fi qawlihi, haka nan faɗinsa, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhizunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni wa hum lakum adu. Allah madaukin sarki ya ce wa iz qulna lil mala'ikati, tina musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da muka gaya wa lil mala'ikati mala'iku muka ce isjudu li adama, ku yi sujada ga annabi Adam alaihi salam. Fasajadu, kaf suka yi sujada. Sai wa? Sai Allah ya istina'in ɗaya ce illa iblisa, sai dai iblis. Ina iblis yake? Kana min aljinn, yana daga cikin aljanu, sai aka tsame shi ya zama shedan. Wato kenan kaga da suna tare gaba ɗaya da aljanu da shi. Da ya butulce wa Ubangiji sai Allah ya mai da shi shedan, sai aka fudda shi daga cikin su. Amma ka sa akwai aljanu ai, aljanu akwai masu imani akwai marasa imani ko? Da suka ce wa minna salihuna wa minna duna zalik, cikin mu akwai na kirki akwai na banza. Saboda haka shi kuma shedan daman da shi da jama'arsa dama mutanen banza ne su kam, halittar wuta ce, an riga an tsame su. Sai ya ce fa fasaka an amrihi am amri rabbihi, sai ya fasikce ya butulce ya bijirewa wato umarnin ubangijinsa. Allah ya ce afatattakhizunahu, yanzu za ku ɗora riƙonsa, wa zurriyatahu da zurriyarsa, auliya a majibanta, min duni, koma bayana na inji Allah, koma bayana inji Allah, wahum lakum adu, gashi makiya ne gare ku dukansu, da shi da ƴaƴan nasu duk makiya ne gare ku, kuma su kuke bi, ana hana ku kar ku bi su kuna bin su, su kuke so ku zanto abokan burmin ku. Lokaci yayi. Saboda haka kun ga shi kenan sai ai taka tsantsan dawa da shedan. Shedan yana nan yana bibiyar mu, duk abin da zai zanto zai batar da kai to shi yake ƙoƙari ya koyar da kai, shi yake ƙoƙari ya ƙawata ma, shi yake ƙoƙari ya sa ma son sa a zuciya, kaji yafi kwanta ma a zuci. Abin da yake na alkhairi kuma kullum sai ya jefo ma kasala. Ba zai ce ma kar ka je din ba, wallahi na gaji, wallahi gaba ɗaya ma abin da ya kaza. Ko taimakon addinin Allah ne ce ka bari kawai gaba ma za a yi, ko kuwa ne ce gaba ma za a yi. To kuma gaban baka sani ba, ba kai ne da ita ba. Minti ɗaya kai second ma ba kai ne da shi ba, ko kai ne da shi? Ba kai ne da shi ba. Amma sai ya ƙawata ma gobe ma za a yi abinda kullum ana yi. In abin shekara shekara ne ce to baɗi ma in ba yi da ni ba na ba ma baɗi za a yi da ni. Waye ce ma za ka kai baɗi? Waye baka labarin? Baka da ilimin wannan. Saboda haka dama kullum in aka zo aikin alkhairi kana raye yi shi ya wuce, ya riga ya zama rekod ɗinka. Kullum jama'a mun sha wato misalai. Akwai wata shekara da wani mutum ya rasu dab da azumi ko? Bayan ya rasu aka zo ana karanta list ɗin waɗanda suka ba da taimako, sai ga sunansa a ciki.
Kaga bai zo lokacin ba. Lokacin da za a yi launching din ya zo, shi kuma ya riga ya bada abin da ya bayar. To da ya ce sai ranar launching fa, da shi za a yi? Da shi za a yi ba. To kaga abin da ka bada lokacin da kake raye shikenan ya wuce. Kaga kuma ya riga ya shiga record, har an zo ma a duniyar ma gashi ana karantawa, ba a je lahiran ba. Ba abun ne aka ce tunda ya mutu an yi shiru ba, sai aka ce wane ya bada kaza, amma yana kabari kuma fa. Lokacin yana raye ya bada. Kaga yayi amfani da me? Damarsa lokacin da ya samu. Saboda kullum mu rinka amfani da damar mu da lokacin da muka samu. In ya wuce, ya wuce kenan. Duk abin da kake tunanin zan kai lokaci kaza, zan kai lokaci kaza, wallahi baka da hujja, baka da dalili. Saboda Allah yana iya ɗaukaka lokacin da ya ga dama. Allah ya samu dace. Za mu yi matsaya ana abin da muka faɗa daidai, Allah ya sanya albarka. Kusakurai in sun auku, muna roƙon Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka iyayenmu, malumanmu, ƴan uwanmu da suka riga mu da imani, Allah ka yafe musu kurakuransu. Mu da muke raye, Allah ka azurta mu da mutuwa da imani. Allah, muna roƙonka ƴan kasuwan, manoman, masu sana'ar hannu, Allah ka yassare, Allah ka hore, Allah ka sanya albarka cikin sana'o'i da ake yi. Masu nema ta hanyar da bata dace ba, Allah ka gyara mana su idan ba masu in masu gyaruwa ne, in ko ba masu gyaruwa ba, Allah madaukakin sarki ka tsare mu daga sharrin su. اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة فأجب دعاءنا يا ربي. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا وهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.